Ya mai girma shugaban ƙasa, talakawa sun yi halacci. Wannan abu ne wanda ba sai mun faɗa ba. Babu gwamnatin da ya kamata talaka ya ji sauƙi kamar wannan. Amma abin takaici, abin tausayi, abin aikuka, ba gwamnatin da talaka yake ɗanɗana kuɗarsa a Najeriya a 'yan waɗannan shekaru irin wannan gwamnati. Gwamnatin da aka ce da talakawa ku raka, ku tsare, ko ba haka ba, duk wanda ya biyo ku buge shi ko ku halaka shi, kuma talakawa ba wanda ba su yi ba daga cikin waɗannan. Muna faɗar wannan ne, ya mai girma shugaban ƙasa, don mu tuna maka jiya, mu tuna maka abin da ya faru. Talakawa sun zaɓe ka da ƙuri'arsu, sun zaɓe ka da aljihunsu, amma talakawa suna shan wahala. Yana daga cikin abin da ya fi komai tada hankali, ya fi komai firgita mai tunani a 'yan waɗannan kwanakin, musamman a satin nan da muke ban kwana da shi, maganar da ake yi na cewa gwamnatin tarayya za ta canja kuɗi. Duk mai hankali da tunani ya san an doso wata gaba mai haɗari, mai tashin hankali. Ya mai girma shugaban ƙasa, a shekarar 80s, lokacin da kai mulki kana soja, wannan yana daga cikin kuskure babba da kai wanda manya ba su manta da shi ba. Aka canja kuɗin ƙasa a ƙanƙanin lokaci, la'alla dan manufar a karya waɗansu, amma waɗannan da aka nufi a karya sun ba su karyu ba. Ƙarshe sai talakawa ne wanda ba su ji ba, ba su gani ba suka karye, wasu suka mutu, wasu suka gamu da munanan cututtuka, wasu suka yanke jiki suka faɗi, wasu tun daga wannan lokacin da suka faɗi ba su sake tashi ba. Shi yasa in baka manta ba, lokacin da ka shiga siyasa, abin da manya suke cewa Buhari na yara, mana ba su san ka ba. To amma abin mamaki, a waɗannan kwanaki ake so a maimaita irin wancan abin da wallahi summa tallahi kuskure ne. Idan mai girma shugaban ƙasa yana tunanin zai canja kuɗi a wannan ƙanƙanin lokacin daga yanzu fa zuwa 31 ga watan Januwari, wata 3, idan an ce a canja kuɗin Najeriya a wannan lokacin saboda ƙila waɗansu ko za su yi rigging ɗin siyasa kamar yadda aka ce sun tanadi kuɗi ko kaza ko koma wani irin dalili ne, wanda talakawanmu saboda rashin wayo wasu sun koma suna tunanin cewa wai za a cire ajami ko kaza. Ko da cire ajami wani abu ne wanda yake daban, amma ba cire ajami ne haɗarin ba. Duk yadda ake maganar cewa mutane su kai kuɗi banki, mutane su kai kuɗi banki, bankunan namu da da yawa 'yan yahoo suna iya shiga su su sace kuɗin mutane. Ya kake da amanar ka kai kuɗi banki? Har yanzu akwai iyayenmu a ƙauye, har yanzu akwai mawadata da ɓoye kuɗinsu suke yi, ba za su kai banki ba, waye wasu bata kai ba. Inda kuɗinka ne za ka ɗauka ka kai, amma kana so ka fitar da kuɗinka da kuka ba za a baka ba. Wani mahaukaci ne zai ɗauki kuɗinsa da ya ɓata rayuwarsa wajen nema ya kai wajen da in yana neman kuɗinsa sai an ɓata masa rai? Da haka har yanzu mutanenmu waye wasu bata kai haka ba. Idan ka zo ka ce a canja kuɗi a ƙanƙanin lokaci, to waɗannan mutanen talakawan su zaka karya. Manyan masu kuɗin nan da kake gani, manyan manyan ma'aikatan bankin nan da manajojin bankin nan da kake gani, yaran su ne. In suka ce a zo gidajensu a ɗebi kuɗinsu a je a canja musu, canja musu za a yi. Da haka in su kake targeting ka karya dan wani saɓani tsakaninka da su ko wani abu, wallahi ba su san ma ana yi ba, ba ma kuma za su san ana yi ba. Da yawan su kuɗinsu a dala yake, naira bata dame su ba. Amma talakawan nan da kake gani masu ci da ƙyar, wani a ƙarƙashinsa akwai mutum 10, mutum 20, mutum 30, da kuɗinsa suke samun abin da suke ci. Idan ka karya shi, ka karya waɗannan mutum 10. In ka lalata jarinsa, ka lalata waɗannan mutum 10. To kan a kai wannan lokacin, yanzu ka tambaya a cikin ƙauyukanmu, ka tambaya a cikin unguwanninmu, yaya rayuwarmu take yanzu? Duk wata unguwa a garin nan za ka samu yanzu, in ba unguwannin da tuntuni suka farga, matsalar tsaro ta dame su, suka tashi suka yi wa kansu da kansu kiyamun laili ba, yanzu dukkanin unguwanni zaka tara ana ƙara katanga. Yara sun zama 'yan ɗauke-ɗauke, saboda yaro ne a gidansu su biyar, su 10, babansu bai kawo komai ba, basu ci ba, dole da daddare su fita su je su barke shagon tela, su barke shagon kanti, su barke kaza, su barke kaza don su samu abinci. Wannan fa shine yanayin da muke ciki. To wallahi in aka ce za a tabbatar da wannan policy na canja kuɗi, to sai dai abin da Allah ya yi, sai dai abin da Allah ya yi. Wanda yake cikin wahala ne zai ƙara shan wahala, wanda kuma bai san wahalar ba ko yake ɗan sausa saise, to shi ma zai faɗo ciki. Da haka mai girma shugaban ƙasa, tare da girmamawa, tare da mutuntawa, tare da fatan alkhairi, a yi lafiya a gama lafiya, ka tuna wannan yana daga cikin abin da ya bar maka mummunan tabo a mulkinka na baya, canja kuɗi cikin gaggawa da aka yi. Wai to menene ma maslahar a canja kuɗi? Amerika shekarar ta nawa da dala?
Ingila shekarar ta nawa da sterling pound? Ni dai ba masanin tattalin arziki ba ne ba, amma dai da ni da ku duka mun yi tarayya akan cewa shi dai mai girma shugaban ƙasa canja kuɗi da ya a mulkinsa na baya na daga cikin abin da ya jefa ƙasar nan cikin bala'i. Da haka ko shakka babu wannan abu muna faɗakarwa, muna nusarwa tare da magiya da lallami da fatan alkhairi a duba wannan al'amari. Abu ne wanda lalle yana da buƙatar a sake hangen nesa, a sake nazari, a sake duba na tsanaki. Talakawa suna cikin bala'i, talakawan nan amana ce a wuyanku. Talakawa suna cikin mawuyacin hali, talakawan nan haƙƙi ne a kanku Allah ya ɗora muku, kuka ɗora wa kanku. Wallahi summa tallahi Allah sai ya tambaye ku. Wallahi summa tallahi sai kun ba da amsa a gaban Allah game da haƙƙin talakawan nan da ake ta wasa da rayuwarsu, ake ta kantafi da rayuwarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya sauƙaƙa mata, Allah ka sauƙaƙa masa. Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya gallaza mata, Allah ka gallaza masa. Manzo Allah ya faɗi wannan tare da rahamarsa, tare da jin kansa, amma jin kan al'ummarsa ya fi komai a wajensa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah yana cikin kwanciyar ajali, su ma yake yana farfadowa, amma yana ummati ummati, Allah al'ummata al'ummata, Allah al'ummata al'ummata. To da ka kowaye kai shugaba ka sani wannan amana ta manzon Allah ka ɗauka. In ka yi daidai, alherin da ya roƙa maka ya same ka. In kuma ka saba da gangan da ganin dama, kila dan saɓaninka da wasu, to zaka je ka bawa Allah amsar abin da kai. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya.